نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
نعم. To Sayyidina Umar dan Khattab da shi da Mu'azu dan Jabal da wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haɗu suke tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka ga cewa ita giya wato suna tozartar da wato dukiyoyinsu gurin amfani wajen shan giya da kuma wajen sha'anin caca. To sai suka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan sha'anin ita giya da kuma sha'anin caca. To sai wannan ayat ta sauka, Ubangiji yake cewa yas'alunaka anil khamr wal maisir, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suna tambaye ka game da sha'anin giya wal maisiri da kuma caca. Ma'ana abin da ake hukuncin shan su, yaya hukuncin shan su yake, wato shine menene hukuncin su. Qul lahum, ka gaya musu, fihima ai fi ta'abihima, a cikin bibiyarsu ita giya da ita caca, ismun kabirun, akwai laifi wanda yake babba a cikin amfani da su, azimin laifi wanda yake babba, lima ya hasil bi sababihi ma min al mukhasamati, saboda abin da yake afkuwa da sababin shan giya wato na husuma, wal mushatamati wa qaulul fuhshi, da kuma sha'anin kamar abin da yake kawo zage-zage da kuma faɗin abin da bai dace ba. Duk wanda ya sha giya to dole zai dinga faɗin abubuwa da bai gane ba. Shine Allah ya ce a cikinsu akwai laifi wanda yake mai girma wa manafiqulin nasi, kuma akwai amfani ga mutane a cikinsu. Ga laifi mai girma ga amfani ga mutane, bil lazzati, ta hanyar jin daɗi, wal farhi fil hamri, da irin farin cikin da suke ji idan sun sha giya, wa isabatul mali bila kaddin, ga kuma da samun dukiya da suke yi ba tare da wani wahala ba, fil mai sirri, a cikin sha'anin caca. Wannan shine amfanin nasu. Ita caca suna samun dukiya a ciki, ita kuma giya suna samun wato jin daɗi da farin ciki idan sun shata. Wannan ku farkon musulunci, farko farko ne, shine farkon abin da ya fara sauka a cikin sha'anin giya. Saboda a lokacin idan aka ce haramcin ya zo ga baki ɗaya, to kaga zai musu nauyi su iya rabuwa da shi, saboda sun a wannan lokacin su Larabawa tun jahiliya mutane ne masu shan giya da gaske, suna son giya. To shine sai da aka wannan tambayar, to shine sai Alqur'ani ya sauka aka ba su amsa da wannan cewa a cikinsu akwai laifi mai girma kuma akwai amfani ga mutane. Wa ismuhuma, amma laifinsu, ai ma yanshau anhuma, abin da yake faruwa daga sha'anin giya da caca, minal mafasidi, na abubuwa na barna, to akbaru a azama min nafihima, wato shine mafi girma daga amfanin nasu. Yawa laifinsu, abin da ake samu na laifi gurin sha'anin giya da caca, to ya fi girma akan amfanin nasu. Walamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, shariba ha qaumun, to daga sai daga cikin mutane sai suka rabu biyu, wasu sai suka ci gaba da sha, wamtana aha akharuna, wasu kuma sai suka hannu gabarin shanta, ila an wato Harramatha ayatul ma'idati, har zuwa lokacin kuma wato aya ta cikin ma'ida ta zo ta haramta giyar gaba ɗaya. A lokacin sai suka rabu biyu, wa'annan su sha, wa'annan kuma ba sa sha. To sai wata rana shikenan an yi wani taro a gidan Abdurrahman bin Aufin. Da aka zo to sai lokacin sallah yayi. Da lokacin sallah yayi shikenan bayan sun ci sun sha, lokacin ba a haramta ita giya ba, lokacin tana ruwa, ba giya za a kirawo ta ba, ruwa ce lokacin tunda ba a haramta ba. Shikenan shi ko Abdurrahman bin Aufin ko wani daga cikin sahabbai sai ya sha. Da ya sha sai ya zo za a yi sallah. Da ya tashi zai sallah sai ya karanta kuliya, ya zo kuliya ayyuhal kafirun, maimakon la abudu sai ya ɗauke laɗin, sai ya ce abudu mata abuduna wala antum abid, sai ya ɗauke laɗin wal abiduna ma abudu, duk ya ɗauke laɗin, haka ya gaggatsa karatun. To yana ana haka tana faruwa sai Allah ya saukar da aya kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Ku wanda kuka ba da gaskiya kada ku ƙara kusantar ku je wajen yin sallah, za ku yi sallah a halin kuna maye. To daga nan shikenan wasu daga ciki kuma sai suka daina shan giya in lokacin sallah yayi. Sai ya zama mutum in zai sha inda azahar ne sai ga ai in ya sha za ta kai shi har la'asar, to sai fasa sha. Da la'asar kuma in zai sha zai ga za ta kai shi har magariba ba ta sake shi ba, kuma an ce in za a je gurin sallah kar a sha, nan ma sai fasa sha. To sai ya zamo da daddare kuma shi ma kuma da daddare idan sun tata da daddare daga nan ne za su sha su yi tabbacinsu har zuwa lokacin la'asar. To kuma su ga nan kuma wani zubin suna so su je wajen kaɗe-kaɗensu da abubuwansu haka ko wasu ma'amalolinsu haka. To haka dai sai ya zama dai an daɗa takure su akan shan giyar. To ana nan wata rana a nan Madina sahabbai sun taru a wani gida daga cikin Ansarawa, wato ana zaune a cikin gidan har da Sayyidina Hamza a gidan. To da aka tashi akwai wata taguwa da aka zo aka ɗaɗɗaure ta, ta Sayyidina Ali ce taguwar. Aka zo aka ɗaure ta a wannan ƙofar gidan da su sahabban suke zaune. To a lokacin sun sha ita wannan, wato ita ruwan sun sha, lokacin ba a haramta ta ba. Sai Sayyidina Hamza ya ɗauki takobi yana zuwa ya samu ita wannan taguwar nan tana, an ce ku Sayyidina Ali ya tanadi taguwar ne domin yi walima ta bikinsa da Sayyida Fadima. Saboda haka sai na Hamza yana zuwa ai sai feffeɗe wannan raƙumin ya cire mata tozo, raƙumi nan ya faɗi. Sayyidina Ali da ya ga haka an ce sai tawo cikin hanzari sai ya zo ya gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yana gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, an ce manzo Allah sai ya tawo wajen nan inda suke. Da ya shigo gidan ya zo ya same su cikin halin da suke ciki, wanda har a lokacin shi Sayyidina Hamza sai yana cewa hal amtum illa abidul li'abai, yana cikin maye, ai dukkaninku ai bayina bayin iyayena ne. To ga annaba a ciki yana dan to ka san Allah ba zai bari ba. Dukkaninku nan duk wanda yake nan ba bayin iyayena ba ne. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga sai ya fito daga cikin gidan, yadda ya tabbata cikin sahihi manzo Allah sai ya dinga towa da baya da baya ko ya dinga ja da baya sai ya fito daga cikin gidan alayhi salatu wassalam. To an ce daga nan ne kuma shikenan sai haramcin giya gabaki ɗaya sai ya zo kuma sai aka haramta shan giya. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas, an ce a ranar aka dinga fito da tulunan giya a Madina ana watsar da su ana fasa su. Kaji yadda sahaba ana cewa an haramta shi kenan aka dinga fasawa ana zubar da tulunan giya. Tun daga nan kuma giya ta zama haramun kuma gabaki ɗaya. Na'am. Wa yasalunaka, ko ka tashi? Wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Ya Rasulullah, suna tambaye ka menene za su ciyar, ai ma qadruhu, yaya gwargwadon abin da za su ciyar. Qul, ka gaya musu, an fiqu al'afawa, abin da za su ciyar shine abin da ya ɗori, ayil fadala an alhajati, abin da ya ɗori akan biyan buƙatarsu.
Shine abin da za su ciyar da shi. Ma'ana shine kaga abin da zai fassara wannan hadisin da yake cewa khairu sadaqati ma kana an zahar gina. Fiyayyar sadaka, sadakar da ta zamo sai bayan gida ya wadata tukunna. Manzo Allah yake cewa wabda'a biman ta'ulu, in za ka yi sadaka to ka fara da wanda kake ciyarwa tukunna, ka fara da wanda ya zamo su ne dolan ka Ubangiji ya dora ma na su, kamar iyalanka da 'ya'yanka da su ko bayinka wanda suka zama dole a kanka. To shine ya ce al'afwa shine abin da ya doro, ai alfadila an alhajata, abin da ya doro ga barin buƙata. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilaihi, kada ku ciyar da abin da kuke bukatuwa zuwa gare shi. A ce ka ciyar kuma ka zo kuma ka tsaya kuma kana tunani. Yawwa, wato dayyi'u anfusakum, kuma ku zo kuna tozartar da kawunanku, kuna tozartar da kawunanku. Shi yasa ka ganin Alqur'ani wato yayi umarni da cewa abin da za a ciyar shine abin da ya ɗori ga barin buƙata. Bayan ka wadatar da kanka, ka wadatar da iyalanka, to abin da ya ɗori shine abin da za ka ciyar kenan. Shine ne ce ai alfadila an alhajati wala tunfiqu ma tahtajuna ilaihi. Shine kaga ko a cikin hadisi, a can cikin hadisi sahihi da ya kawo babi a cikin Bukhari ke cewa babu la sadaqati illa an zahar ginan wa man tasaddaqa fa huwa muhtajin aw ahluhu muhtajin aw alaihi dainun faddainu ahaqqu an yuqda. Yawa, shi ta sadaka sai bayan mutum ya wadata tukunna. Yawwa, ko kuma iya wato ahalinsa sun wadata kenan. Shi ne yake cewa bashi ma shi ya fi cancanta daga mutum ya bayar mina sadakati, daga sadaka ka fara biyan abin da ake kansa. Shine kaga cin yake cewa bayan yi bayani sai yake cewa illa man urufa bisabari. Yawwa, shi bayarwa ga baki ɗaya, mutum ya ɗauki abin sai bayar ga baki ɗaya, wannan mukami ne. Shi sa Malam Bukhari yake cewa illa man Arafa urifa bisabari, sai dai ko wanda aka san shi da haƙuri da juriya, wanda in ya bayar din ba zai dinga tunanin cewa ya bayar ba. Shine yake cewa kaga kamar Sayyidina Abubakar, ai kaga shi da ya tashi dukiyarsa ga baki ɗaya ba da ita, ya kawo ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar irin Ka'ab bin Malik lokacin da aka saukar da tubansa, kaga shi ma ga baki ɗin dukiyarsa ya ba da ita zuwa Allah da manzon Allah. Amma kaga da ya bayar sai aka ce amsik alaika ba'd malika, ka ɗan rage wani abu tukunna. Yawwa, sai aka da ya bayar ga baki ɗaya ɗin sai aka ce rage wani abu. Shi ko Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala da ya kawo ga baki ɗaya ɗin sai aka karɓa. Na'am, kazalika ai kama bayyana lakum ma zukira, kamar yadda aka bayyana muku abin da aka ambata, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Ubangiji yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, ko cewa ku za ku yi tunani fi amr dunya wal akhirati, a cikin lamarin duniya da lahira. Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wa yas'alunaka anil yatama ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna tambaye ka game da sha'anin marayu, wa ma yalqawnahu min al-haraji fi sha'anihim, da abin da suke gamuwa da shi na sha'anin kunci fi sha'anin, a cikin sha'anin su marayu. Fa in wakaluhum ya asamu, idan sun zo sun hada abincinsu da na marayu, ma'ana sun hada ko sun hada dukiyarsu da ta marayu, to shikenan wannan sai ya sanya su ko su yi laifi ko su iya wani abu na zunubi, ya zama ko da wajen cin abinci ne su ci abin da sun shiga haƙƙinsu. Wayan adalu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum ta'aman wahdahum fa harajun, idan kuma sun fitar da dukiyarsu daga cikin tasu, sun ware musu komai nasu, in abincin sun musu komo nasu, to wannan kuma akwai kunci a cikin wannan. To shine Allah ya ce qul islahu lahum fi amwalihim bitanmiyatiha wa mudakhalatukum khairun min tarki zalika. Ka gaya musu ya Rasulullah, islahu lahum, yin gyara gare su, ai musu gyara fi amwalihim, a cikin su dukiyoyin su marayu, Ta hanyar cinikayya yadda za a ɗaga dukiyar tasu. Yawa, da kuma shigar da dukiyarku cikin tasu ana juya ta, khairun min tarki zalika, shine mafi alheri wato daga barin haka. Shi yasa za ga a cikin Muwaɗɗa sai na Umar yake cewa ku yi kasuwanci a cikin dukiyar marayu, la'alla ta'kula har zakatu, dan kar zakata cinye ta. Saboda ita dukiya in dai tana zaune, in dai kuɗi ne ana zaune, to za a dinga fitan mata zakka. Dan haka an ban ma wasu marayu, shikenan sai ka a kitta musu dukiyarsu, in juya ta za a yi a zuciya, a juya ta yadda za a dinga juya musu a dukiyar tana karuwa. Wa in tukhaliduhum ay tukhlidu nafaqatakum bi nafaqatihim, idan kuka cuɗanya abincinku da nasu, ko kuka cuɗanya dukiyarku da tasu su marayun, fa ikhwanukum fid dini. To ai fahum ikhwanukum fid dini, ai da mun su din ƴan uwanku ne a cikin addini. Yawwa, su marayu ƴan uwanku ne a cikin addini. Wa min sha'anal akhi an yukhalida ahahu, yana daga cikin sha'anin shi dan uwa ya cuɗanyi wato dan uwansa, ai falakun zalika, ai wannan kwa iya yin haka. Yawwa, kwa iya yin haka, wannan ya kwa iya yin haka, cuɗanya dukiyarku da tasu. Shi yasa aka ce kaga ikhwatu dini a qawaminan nasabi, ita yan uwantaka ta addini ta fi yan uwantaka ta nasaba ƙarfi. Yawwa, uhuwa diniya ba ƙarfi ne da ita, kuma ita ce yawancin mutane nan ba su damu da ita ba. Shi yasa shi duk musulmi da ka sani, almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi, la yazlimuhu, kada ya cuce shi, wala ya haqiruhu, kada ya wulaƙanta shi. Yawwa, shi duk musulmi yana da haƙƙi akan dan uwansa musulmi. Duk musulmi shine can hadisi yake cewa ala kullu muslimin sadaqaton. Duk musulmi da ka gani akwai wani abu na sadaka ko na alheri da ake nema yi akan dan uwansa musulmi, ake neman sa yi masa sadaka. Sabai suka ce ya Rasulullah, fa in lam yajid, idan bai samu damar yadda zai wa dan uwansa musulmi sadaka ba, sai ya ce ya amal bi yadihi fayanfaqu nafsahu wa yatasaddaqu. Yayi aiki da hannunsa, ya je wani abu na aiki yadda zai amfanar da kansa, in ya amfanar da kansa wannan abin da ya samu zo ya sadaka da shi. Suka ce fa in lam yajid fa, idan shi ma bai samu damar yin haka ba, ya ce yu'inu zulhajata almalhufa, ka samu musulmi wanda yake in ka gama abucin buƙata, wanda yake cikin halin buƙata, cikin damuwa, ka taimaka masa. Musulunci ya dora ma wannan dan uwanka musulmi yana cikin halin buƙata, kai kuma kana da damar da zaka taimaka masa, to ka taimaka masa. Sahabbai suka ce to fa in lam yajid ya Rasulullah, idan bai samu damar yin haka kuma fa, shine ya ce to fal yaf'al bil ma'rufi wal yumsik an sharri fa inna lahu sadaqatun. To yi aikin alkhairi kuma ya kame yin sharri ga dan uwansa musulmi, shi ma wannan sadaka ne. Idan duk ba za ka taimaka dan uwanka musulmi ba, ba za ka iya taimaka yana cikin wani hali ba, to ka kame shi, alal aƙalli kada ka cuce shi. Dan uwanka musulmi kada ka cuce shi. Yawwa, shine cin hadisi yake cewa al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine musulmi wanda dan uwansa musulmi ya kuɓuta daga sharrin harshensa, daga sharrin bakinsa, shine musulmi na haƙiƙa. Amma kana cutar dan uwanka musulmi, ka faɗa kan wannan, ka faɗa kan wannan, to mutum bai cika wato sharaɗin musulunci ga baki ɗaya ba. Na'am. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, wallahu ya'lamu mufsida li amwalihim bi makhaladatihi. Wal Ubangiji ya san wanda suke masu yin barna ga dukiyoyinsu marayu ta hanyar cuɗanya wato dukiyarsu da tasu, minal muslihi biha, daga wanda yake mai yin gyara gare ta. Fa yujazi kullum minhuma, Allah zai saka kowa daga cikin su. Walau sha Allahu la'anatakum ay la dayyaqa alaikum bi tahrimil mukhalafati, da Ubangiji ya so sai kuntata muku ta hanyar ya haramta cuɗanyan dukiyarku da tasu ɗin. Inna Allaha azizun, haƙiƙa Ubangiji mabuwayi ne, galibin ala amrihi, mai iko ne akan lamarinsa, hakimun fi sun'ihi, kuma gwani ne a cikin aikinsa. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Wala tankihu ay tatazawwaju ayyuhal muslimuna al mushrikati ay al kafirati. Ku musulmai, kada ku auri mata waɗanda suke almushrikati kafirai, su ne masu bautar gumaka. Wannan an haramta, ba za ku auri mata wanda suka kafirai ba hatta yu'minna, har sai sun yi imani tukunna. Idan sun yi imani sun musulunta sun daina bautar gumaka tukunna, sannan kuma za ku zo ku aure su. Wala amatun mu'minatun, baiwa wadda take mu'mina, khairun min mushrikatin, ita ce mafi alheri daga wato mushrikatin, ita ce daga kafara hurratin ya. Li'anna sababa nuzuliha, domin sababin saukar wannan ayar, al'aibu alaman tazawwaja amatan, shine aibatawa ga wanda ya auri baiwa, wata rigibuhu fi nikahi hurratun mushrikatan, kuma da kwaɗayinsa da yake yi cikin aurar ya wadda take mushrika. Shine Allah ya ce walau a'jabatkum, ko da ita wannan mushrikar ta ƙayatar da ku, li jamaliha, saboda kyanta, wa maliha, ga dukiyarta. Shine ya ce wa hadha mahsusun bi ghairi kitabiyati, wannan fa amma an keɓance shi ga wayanda ba ahlul kitabu ba. In ahlul kitabu ne, duk da su ma kafirai ne su, wannan ba to ba a haramta musulmi ya aure Ahlul kitabi ba, saboda can su aya cikin Nisa'i da take cewa wal musanati minal ladzina utul kitaba wala tunkihul mushrikati ayil kuffarul mu'minati, kada ku aurawa mushrikai, su ne kafirai, su kuma almuminatu muminai. Wannan babu aure tsakaninsu. Ba za ku aurawa su mushrikai kafirai ku auna musu muminai ba hatta yu'minu, su ma har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa wanda yake mumini, khairun min mushrikin wala wa ajabakum, shi ya fi alheri daga mushriki ko da ya ƙayatar da ku, limalihi, saboda dukiyarsa, wa jamalihi, da kyansa. Ula'ika, wayannan, ai ahlul shirki, wayannan kafirai da aka ambata, yad'una ila nari, ai suna kira ne zuwa ga wuta, bi du'aihim ila al'amali al-mujib laha, da hanyar kiransu zuwa aikin da yake wajabta shiga wutar. Fala taqilu taliqu manakahatuhum, dan haka auratayya da su bai kamata ba. Wallahu yad'u ala lisan rusulihi ila aljanna, Ubangiji yana yin kira akan harshen ma'aikansa ila aljannati, zuwa aljanna, wal magfirati, da kuma abin da yake kawo gafara. Al'amali mujib lahuma, ai aikin da yake wajabta wato shiga aljanna da kuma gafara, bi iznihi, da nufin Ubangiji, bi iradatihi. Fatajibu ijabatuhu, dan haka amsa masa sai ya zama ya wajaba, bi tazwija awliyaihi, ta hanyar aurar da wanda suke masoyansa. Wai bayyana ayatihi linnasi, yana bayyanar da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, ko cewa su yatta'izuna, za su azantu. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wa yas'alunaka anil mahidi, ya Rasulallah, suna tambaye ka ga sha'anin al'ada ta mata, ai alhaidi shine haila, au makanihi, ko ku a'a bigiran ita al'adar. Ma za yi fa'al bin nisa'i fihi, ya za a yi da su mata a cikinsa idan suna cikin wannan hali. Ma'ana nan wajen ana tambaya ne game da zuwawwa mata, ai itiyanu hunna fi zaman alhaidi, ai hillu Shin wannan a halalun am haramu? Zuwa mata a cikin halin suna cikin al'ada, shin wannan halal ne ko ku haram? Wanda yake tambayar wannan Abu Dahdahi ne, shi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalilin tambayar kuwa saboda lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, akwai Yahudawa da ake tare da su a cikin Madina. Su Yahudawa sun kasance idan mace tana haila a cikinsu, to ko kwana da ita ba a yi a cikin ɗaki. Ta zama yadda ka san wata kamar dabba suke mai da ita. Ba za a kwana da ita a cikin ɗaki ba. Haka za a ɗauke ta can aje a ware ta can wani ɗaki, ba za a ci abincinta ba, ba za a zauna da ita ba, ba za a yi ma'amala da ita, can za a ware ta. Su haka Yahudu suke. Su kuma Nasara, sarakunan ƙazanta kenan. Su kuma in mace tana al'ada da ba ta yi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, duk ɗaya ne. In tana al'adar sai su faɗa mata, in ma ba ta al'adar su duk ɗaya ne. To don haka shi Abu Dahdahi da wasu jama'a su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan hukuncin. Kamar yadda aka sani kuma, duk tambayar da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah baya ba da amsa, Allah ne yake amsa masa. To shi yasa ya ce wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adhan. Ka gaya musu ya Rasulullah, shi wato azan wato ƙazanta ne, ƙazarun au mahallu, ko kuma a'a shi bigiran a lokacin da suke halin al'ada wato ƙazanta ne. Fa atazulun nisa'a, dan haka ku nisanci mata, ai uturku waɗa ahunna, ku nisanci takin su, fil mahidi ai fi waqatihi, a lokacin da suke cikin al'ada. Wala taqrabuhunna, nan kinaya ne zuwa ga zakewa mace. Yace wala taqrabuhunna bil jima'i, kada ku kusance su bil jima'i ta hanyar ku je musu da niyyar saduwa, hatta ya duhurna, har sai sun yi tsarki. Ayyakta silna ba da inqita'ihi, sai sun yi wanka tukuna bayan yankewarsa. Don haka mutum ba zai je wa iyalansa ba ko da ta yi tsarki, sai har ta yi wanka tukunna. Fa iza ta faɗa harna, idan suka yi tsarki suka yi wanka, fa atuhunna bil jima'i min haisa amarakum Allah, to ku zo musu ta hanyar ku je gare su, min haisa amarakum Allah, ta inda Ubangiji ya umarce ku, a bitajannibihi fil haidi, ta hanyar nisantarsa a cikin al'ada, wa huwal qubulu wala ta'duhu ila ghairihi. Inna Allah, haqiqa Ubangiji, yuhibbul tawwabina, yana son masu yin tuba zuwa gare shi, wa yuhibbul mutatahhirina min al aqzar, yana son kuma masu tsarkaka ga barin dukkanin ƙazanta. Shi sa shi musulunci da ya zo, saboda shi musulunci ummatan wasla, wato addini ne wanda yake al'umma ce mafificiya. Shi sa duk wani wato abu da za a ba al'umma annabi sai ga abu ne wanda yake mafifici. Kaga sai ya zamo shi musulmi dan mace tana al'ada za ka ci abinci da ita, za ka sha da ita, za ku zauna tare, za ku zauna mushimfiɗi da ita. Inda aka haramta ma ka taɓa shine daga guwarta zuwa cibiyarta, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tare da kaɗai daga cikin matansa, ina can sai da Aisha ce, an ta sai ta tashi zumbur, sai yake ta ko abin al'ada ce ta zo miki, ta ce na'am ya rasulullahi. Shikenan sai ya fa amara an tattazira, ya umarce ta da ta ɗaura zaninta. To kaga to shine abin da shi musulmi aka umarce shi kenan. Yawwa, shine ta summa sha'anuka bi alaha. Yawwa, daga cibiyarta abin da ya kai guwata nan ne aka datse wa mutum idan tana cikin al'ada. Na'am. Nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Da kuma wannan ayar ta sauka, wato kamar da ya tabbata a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, cewa wani mutum ya je wa iyalansa ta baya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, nisa'ukum harsul lakum, matanku ai gonakinku ne, ai mahallu zar'ikum, Wato wajen wato shuka yabanya ku ne. Fatu harsakum, don haka ku jowa gonakinku, ai mahallahu wa huwal qubulu annashi'tun, duk ta inda kuka so. Yawwa, duk ta inda kuka so. Ma'ana kamar wanda yana nuna cewa su matanku kamar gonaki ne. Yawwa, yanzu gona me ake yi a gona? Ba zuwa ake a tafi da yabanya ba, a tona ƙasa a je a binne, shikenan kuma ka jira kuma Ubangiji ya fito ma da tsirrai. To su ma mata ai kal'ardi, kamar su gonakin ne. Yawwa, ita wannan nutfar tamani ita ce kamar irin da ake shukawa, abin kuma da yake fitowar shine ɗa. Yawwa, to ɗa ne kuma zai fito, shine abin da ake shukawa. To shi yasa su mata gonakinku ne, fatu harsakum annashitun, ku je wa matekunku annashitun, ai kai fushitun, duk ta inda kuka so, min iyamin wa qu'udun wa ja'in wa ibalin wa idbarin. Nazala, wannan ta sauka ne raddan lil qawlil Yahudi, dan raddi ga faɗin su yahudu, man ata imra'atuhu fi qublaha min jihati duburiha ja al waladu ahwala. Yawa, su yahudu suke cewa wadin mutumin da ya je wa matarsa ta wajen jihar bayanta, ya zama kuma ya je mata inda Allah ya umarce shi, amma ya je mata ta ɓangaren baya, wai ja alwala da ahwala, wai za a haifi ɗa wai mai idan nan ya ake ce masa harara garke, za a haifi ɗa harara garke. To shine sai wato wannan ba haka ba ne, sai wannan ayat ta sauka. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar ga kawunanku, ai al'amal saliha, ku gabatar da ayyuka nagari idan za ku je gurin matanku, ka tasmiyati indal jima'i, kamar ku kira sunan Allah yayin da za ku je gurin matanku. Shi duk abin da musulunci ya umarce ka, to idan ka zo za ka aiwatar da shi, ka dinga ƙudurce cewa kana yin wani umarni ne na Allah, cewa zikiri kake yi. Yanzu matanka, ka auri macenka, Ubangiji ya halatta ma ita, to idan za ka je ba kawai jin daɗin za ka dinga tuna ba, ka dinga tunanowa cewa wannan fa umarni ne na Allah, wannan fa cewa sunnar Manzon Allah zan gabatar. Yawwa, idan ka zo kuma ka tuna cewa an manzo Allah umarce ka kama kira sunan Allah in zaka je gurin iyalanka, yadda ya zo cikin Sahih Bukhari ko ya ce babu tasmiyati fi kulli halin wa indal wiqa'i, wani babi da ya bawa ba, ya ce ambatan Allah a cikin kowane hali, ka kira sunan Allah, ya ce har lokacin da mutum zai je wa iyalansa. Shine yake cewa law anna ahadakum iza ata ahlahu qala allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana faqudiya bainahuma waladun lan yadurruhu. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, da a ce ɗayan ku zai je gurin iyalinsa, in zai je wa iyalansa zai kira sunan Allah, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya faɗi wannan addu'a Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana faqudiya bainahuma waladun lan yadurruhu. In ya faɗi haka, to in aka samu ɗa, to har ɗan ya zo ya gama rayuwarsa shaiɗan ba zai taɓa shi ba. Kaga ashe tun daga nan ma ake wa ɗa wato dafa in aljanu, tun daga sanda za a samar da ɗan, lan ya duru, aka annabi faɗa, shaiɗani ba zai samu iko ba zai cuce shi ba. To shine wa qaddimu la anfusikum, ku gabatar da ayyuka, ku gabatar ga kawunan ku, shine ya ce ayyuka nagari kamar yin bismillah da kuma irin kamar abin da manzo Allah ya umarni da ayi na jin ita wannan addu'ar da muka bayani yanzu, da kuma sauran abubuwa wanda duk malamai sun yi bayani a kansa. Wattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah, fi amrihi, a cikin umarninsa, wa nahani, da haninsa. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, haƙiƙa ku za ku haɗu da Allah, bil ba'si, ta hanyar zai tashe ku, fayujazikum bi a'malikum, kuma zai saka muku da ayyukanku. Wa bashirul mu'minina alladhina taqaw bil jannati, kai wa mu'minai bishara, wannan wanda suka kai musu bishara, mu'minan da suka tsoraci Ubangiji, kai musu bishara da aljanna. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Wannan aya ta sauka ne wato a cikin sha'anin Abdullahi ɗan Rawaha.
Abdullahi ɗan Rawaha ya zamo akwai wani abu ya ɗan faru na kamar saɓani tsakaninsa da wani ɗan uwan matarsa, shine Nu'manu ɗan Bashir. To sai ya rantse yake cewa har abada in ba zai ƙara yin wata muwasala da shi ta alheri ba har abada. Wasu kuma suka ce a'a, wannan ayat ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka yi abin da aka yi na sha'anin ifku, ƙagen nan da aka yi ga janibin Sayyida Aisha, Sayyidina Abubakar ya rantse ba zai ƙara ciyar da Misdahu ba. To shine sai wannan ayar ta sauka. Allah ya ce wala taj'alullaha ayil halifa bihi urbatan illatan mani'atan la aymanukum. Kada ku sanya rantsuwa da Allah urbatan ta zamo karan bara, shine ta zamo wata togaciya, illatan mani'atan ta zamo wato wata togaciya la'aymanukum garan tsaron ɗanku, ai nasaban laha bi an taksuru halifa bihi Allah tabarru wa tattaku. Kada ku sanya rantsuwa ga Ubangiji ta zamo wata togaciya garan tsaron ɗanku da cewa ba za ku wani Allah tabarru, ba za ku wani aikin alheri ba, wa tattaku kuma ba za ku tsoraci Ubangiji ba, wa tuslihu bainan nasi kuma ba za ku gyara, shine islahi tsakanin mutane ba. Yawa alma'ana la tamtani'u min fi'l ma zukira min albirri wa nahwihi, ma'ana kada ku hannu daga aikin abin da daga aikata abin da aka ambata min albirri na aikin alheri wa nahwihi da makamancinsa, iza halabtum alaihi, idan kun rantsi akan wannan abun. Mutum aikin alheri ne amma sai ka rantse ka ce ba za ka yi ba, a'a ba ce a kai haka ba. Shi aikin alheri kada wato rantsuwa ka sanya rantsuwa da Allah ta zama mai hana ka aikin alheri. Ko da ka rantse ba za ka yi abu ba, in ka ga yin wannan abin alheri ne to ka fir an yaminika, yawwa sai kai ka fara rantsuwar taka, shikenan sai ka zo da wannan alherin. Bal ituhu, ku zo da shi, wa kafiru, sai ku yi kafarar ita rantsuwar ta, wato rantsuwar taku. La'anna sababan nuzuliha al-imtina'u min zalika, domin sababin saukar wannan ayar shine hanuwa daga yin haka. Wallahu sami'ul la aqwalikum, Allah mai ji ne ga faɗin ku, alimun bi ahwalikum, kuma masani ne ga halayenku. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
La yu'akhizukum Allahu bil lagawi alka'ini fi aymanukum, Allah baya ruƙonku, baya ruƙonku bil lagawi da yashashshen, daga yashashshe abin da yake yashashshen zance, fi aymanukum a cikin rantsaran tsauku. Ubangiji ba zai kama ku da wannan ba. Wa huwa ma yasbiqu ilayhi lisanu, shine abin da harshe yake rige a kansa, min gairi qasdin, ba tare da yayi nufi ba. Shine mutum bai yi nufin yin abu ba, irin la wallahi wa bala wallahi, mutum ya ce ai wallahi kaza, ba yayi nufin rantsuwar ba, saboda sabo sai ma zai ce wallahi kaza. To wannan fala isma alaihi wala kaffarata, babu rantsuwa akan wannan kuma babu kaffara a nan akan wannan. Wannan shine matafiyar Imam Shafi'i. Amma a gurin shi Abu Hanifa da Imam Maliku, su allagawul yamini, yashashshen rantsuwa a gurinsu shine kamar mutum ya rantse akan abin da mutum yake da yaƙininsa, ka tabbatar abin nan haka yake, fa ta bayyana khilafuhu, sai kuma saɓanin abin nan ya zo ya bayyana. To so a gurinsu wannan shine yashashe. To wannan ba za a yi mata kafara ba. Ala takadiri misali yanzu yan biyu ne kamar su ɗaya baka sani ba, sai Hassan ɗin ya shigo yanzu sai ya fita, can sai Husainin ya zo, sai wani ya ce ma ai wannan da ya zo ba na ɗazu ba ne, wani ne. Ƙaba kai ka rantsi da Allah wallahi shi ne, tunda kai a zatonka shi ne, sai kuma ta bayyana ba shi ɗin ba ne. To a gurin Imam Maliku da Abu Hanifa wannan shi ne yashashen zance. Na haka Ubangiji baya kama ku a cikin irin wannan. Walakin yu'akhizukum, sai dai Ubangiji yana ruƙanku, yana kama ku bima kasabar qulubukum, da abin da zuciyoyinku ta nufe shi.
Ai ƙasa ta tuta nufe shi min al'aimani na rantsa-rantsa idza hanustun idan kuka yi kari. Wallahu gafurun, Ubangiji mai gafara ne lima kana min lagawi da abin da ya kasance na lagawu, halimun kuma Ubangiji mai tsananin haƙuri ne bi ta akhiral huqubati wajen jinkirta huquba an mustahiqi ha ga wanda ya cance ta. Na'am.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am, lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhurin, sauraron wata 4 ya tabbata lillazina ga wayannan yuluna min nisa'ihim da suke yin ila'i ga matansu, ay yahlifuna Allah yujami'u hunna, shine wanda suke yin rantsuwa ba za su taki iyalansu ba. Yawwa, to wannan dakon kwana 40 ne ya tabbata gare su. Fa in fa'u, idan suka dawo, ay raja'u fiya, suka dawo gabarin wannan rantsuwar da suka yi, au ba da hako bayan ta anil yamini gabarin wannan rantsuwar da suka yi, ilal wadai zuwa jewa iyalansu, to fa inna Allaha gafurur lahum, Ubangiji mai gafara ne gare su ma atahu abin da suka zo da shi min darar mar'ati na sha'anin cutar ita mace bil halifi da rantsuwa, rahimun bihim kuma mai jin kai ne gare su. Shi ila'i shine mutum ya rantse ba zai je wa iyalinsa ba har sama da wata 4, wanda ya haka to ya yi ila'i. Yawwa, amma in bai kai haka ba wannan ba sunansa ba za a kira shi ila'i ba. Saboda haka idan mutum ya rantse ba zai je wa iyalansa ba har sama da wata 4, shi a gurin Abu Hanifa idan wata 4 ya yi bai je wa iyalan nasa ba, to shi kenan a wannan lokacin saki ya tabbata kawai, shi kenan sun rabu. Amma a gurin Imamu Shafi'i da gurin Imamu na Malik, idan wata hudun ya yi to sai an tsaye da shi tukunna, in ma ya dawo da ita, in ma ya dawo ya ci ya dawo da ita, ko kuma a raba su. Yawwa, sai an tsaye da shi gaban hukuma tukunna. Na'am. Wa in azama talaka.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azama talaka alaihi, amma idan suka yi aniyar yin saki a kansa, to fa inna Allaha haƙiƙa Ubangiji sami'ul la aqwalihim, mai jin zancen su ne, alimun bi azmihim, Ubangiji masani ne ga abin da suka yi aniyayi. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله غفور والله عزيز حكيم.
Wal mutallaqatu yatarabbasna aliyan tazirna bi anfusihinna anin nikahi salasta qurun. Su mata waɗanda suke ababen saki wanda aka sauka suna yin dako ga kawunansu ga barin yin aure salasata ƙuru'in, tsarki uku. Shine sai da Aisha take cewa al'aqra'u huwa al'atharu. Yawwa, shi aqra'u ɗin nan da Ubangiji ya faɗa cewa su zauna har tsarki uku, ta ce to ana nufin tsarki kenan, wanda shine matafiyar Imamu Shafi'i da Imamu Malik, cewa idan mace aka sake ta wadda kuma ba mai ciki ba, abin da za ta yi tsarki uku kenan. Shi yasa shari'a ta hana mutum ya yi saki a cikin tsarkin da ya je wa iyalansa, kamar da sai na kaga Abdullahi bin Umar ya yi wannan, ya saki matarsa a cikin tsarkin da ya je mata. Maza Allah ya umarce shi da idawo da ita, Da ta shiga cikin tsarkin da bai taɓa ta ba tukunna, sannan kuma aka ci to in kuma zai iya sakinta a nan lokacin, saboda dan a rage mata muddar zaman da za ta yi cikin idda. Saboda idan mace ta shigo cikin tsarki mijinta bai taɓa ta ba sai ya sake ta, to idan ta tashi wannan tsarkin sai ta lissafa da shi ɗaya kenan. Idan wata al'adar ta zo mata tana cika cikin tsarki na biyu, kaga biyu kenan. Idan ta yi wata al'ada tana shiga tsarki na gaba, kaga tsarki uku kenan, shi kenan ta gama idda. Wanda shine mata kamar yadda na faɗa, shine matafiyar Imam Shafi'i da Imam Maliku, al-qara'u wal atharu. A gurin Imam Ahmad kuma da Abu Hanifa suka ce a salasatu ƙuru'in ba tsarki ba ne, ita al'adar ake nufi. Saboda haka kawai al'ada uku za ta yi. Shi yasa ya ce wannan wa hadha fil madkhuli bihinna, wannan matan da aka tare da su tukunna. Amma ita wadda ba a tare da ita ba, fala iddata alaihinna, wannan babu idda a kansu. Saboda can faɗin Allah da yake cewa fa malakun alaihinna min iddatin, idan ka auri mace bata tare ba sai ka sake ta, to shikenan ita wannan babu wata magana idda. A yau ka sake ta shikenan ba na tuminka ta rabu shikenan. In dai baka tare ba ka sake ta shikenan, ko a ranar sai ta je sai ta yi aurenta. Na'am. Wala yahillahunna, haka nan baya halatta ga su mata wa'annan almutallaqatu an yaktunna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halatta a cikin mahaifinsu min alwalad na da Awal haidu ko ku al'ada, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan sun zamo sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa bu'ulatuhunna, mazajansu a haƙƙu biraddihinna, su ne suka fi cancanta da su mai da su, bi muraja'atihinna, da su mai da su walau a baina, ko da su matan sun ƙi. Ka saki mace in dai saki raji'i ne kai, ko ba ta son kace ke na mai da ki, shikenan ba dama ta ce a'a. Yawwa, ko kuma a'a ka mai da ita da aiki. Allah takadiri ka sake ta saki raja'i shikenan kawai kana zuwa kuma sai kuma ka buƙace ta, ke da Allah zo mu tafi unguwa, zo mu je can wajen, shigo ɗaki, shikenan kaga wannan ka mai da ita. Don haka su ne mai da su a hannun su mazajen yake. Fi zalika, cikin wannan aifi zamanin tarabbusi, a cikin zamanin da suke sauraron a mai da su, ma'ana zamanin da suke cikin idda. In iradu islahan, idan suna nufin lada bainahuma gare tsakaninsu, la idrara, ba wai cutarwa, la idrara mar'ati, ba wai cutar da mace ba. Wa huwa tahridun ala qasdihi la sharta li zawaz raja'ati, wa hadha fi talaqi raji'i, wannan duk ya tabbata ne a cikin saki wanda yake raji'i. Wa ahqqu la tafdila fihi, faɗin Allah da yake cewa ahqqu bi raddihinna, su mafi cancanta da su dawo da matan, shine ya ce la tafdila fihi, ba wai na fifiko ba ne. Yawa, kaga ba wai ana nufin a ko su da suke da ikon su dawo da su ba, a'a kawai su mazan su suke da haƙƙin su dawo da matansu. Izla haqqa li ghairihim fi nikahihinna fil iddati, dan babu haƙƙi ga waninsu a cikin aurensu a cikin idda. Wala hunna alal azwaji mislul ladzi alaihinna bil ma'rufi, wala hunna alal rijali min al haqqi, abin da ya ce abin da yake kan mazaji na haƙƙi, haƙƙin da suke da shi akan matansu, to wala hunna, su ma matan akwai wannan haƙƙin gare su alal azwaji akan su mazajensu. Irin haƙƙin da kake da shi akan matanka, to su ma akwai kwatancin wannan haƙƙin su ma da suke da shi akan ku mazaje. Minal huquqi, na haƙoƙi, bil ma'ruf, amma da kyautatawa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa inni la uhibbu an atazayyana li imra'ati kama tatazayyanu li, liqaulillahi ta'ala wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Ibn Abbas yake cewa ni wani zubin ina so in ga na yi wa mata na kwalliya kamar yadda su ma matan suke mun kwalliya, saboda Allah yana cewa wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Na so saboda haka kakkai tunanin mace ita kadai ce wai take da haƙƙi, taima biyayya, taima kaza, haka zai kai ma din tana da haƙƙi a gurinka. Dole ne ka mutunta ta, dole ne ka ba ta ci, dole ne ka ba ta sha, dole ne ka kula da mutuncinta, dole ne ka kula da dukkanin wani abu da zai bata mata, yadda ita ma aka ɗora mata ta bi ka. To.
To kai ma akwai ihsani da kyautatawa, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Dole ne kai ma ka riƙe ta da amana bisa da kyautatawa, bisa ga mutuntawa. Wallan rijala alaihin na daraja. To amma duk da an ce su ma suna da haƙƙi, to wallan rijala alaihin na daraja, amma mata wato fifiko ya tabbata ga su maza akan su mata. Shine ya ce fadilatin fil haqqi min wujubi da'atihinna lahum lima saquhu min al mahari, saboda wajibtin biyayya gare su ga mazajen nasu saboda abin da suka ba su na sadaki, wal infaqi, da kuma ciyar da su da suke yi. Wallahu azizun, Allah gwani wato mabuwayi ne fi mulkihi a cikin mulkinsa, hakimu kuma gwani ne fi ma dabbarahu cikin abin da yake jujjuya shi ke tadabbarin sa halki ga halittarsa. Alhamdulillah. Amin. Assalamu alaikum. Antum.